Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiyya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idoji da wasu abubuwa suke da su, ko in ce wasu ganyayyaki, wasu sinadarai da wasu abubuwa wanda muna amfani da su ko kuma suna kusantar mu kullum, amma kuma ba mu san su ba, ba mu san yadda za a yi amfani da su ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan bidiyon wanda za mu yi muku magana akan wannan gari ko kuma wannan ganye mai albarka na sanamaki. Wannan shi ne ake cewa sanamaki. Sanamaki, wannan shi ne sanamaki wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo cewa akwai hadisai da dama da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan tasirin shi da fa'idojin shi wajen wanke jiki da kuma kare da jiki daga cuta da kuma ƙara wa jiki lafiya da kuzari. To insha Allahu shi ne za mu yi magana akan wannan sanamaki ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan sanamaki da kuma fa'idojin shi, to insha Allahu wannan shi ne ganyen sanamaki kamar yadda kuke gani, wannan kuma shi ne garin ganyen sanamaki. Ga ganyen sanamaki nan da garin ganyen sanamaki, wanda idan mutum yana bibiyar malamai na addini ko kuma likitoci na addinin Musulunci zai ji yanda suke kawo fa'idoji na wannan sanamaki, fa'idoji da tasirurruka da yake da su wajen gyara jiki, ƙara wa jiki lafiya da inganta lafiyar jiki shi wannan sanamaki ɗin. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata to mu ma mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin shi da kuma hanyar da za a bi a yi magani da shi. Wannan sanamaki ɗin lallai yana da fa'idoji da dama, yana da fa'idoji da yawa, kuma yana daga cikin abubuwa wanda suke wanke jiki, su wanke hanyoyin jini, su wanke cikin mutum, duk wani hanji, ƙaramin hanji, babban hanji, tumbi da mara da ƙoda, tun daga ƙwaƙwalwa wannan sanamaki ɗin yake aiki wajen gyara jiki, ya wanke duk wani datti, ya inganta lafiyar jiki, sannan kuma ya ƙara wa jiki kuzari, ya ƙara wa jiki lafiya, sannan kuma ya taimaka wa jiki wajen gudanar da ayyuka na nasa. Tunda kamar yadda muka sani, jiki kamar kowanne ɓangare na jiki ma'aikata ce tashi da kanshi. In ka ɗauki ƙwaƙwalwa, ita wata ma'aikata ce ta kanta wanda Allah ya halitta. In ka ɗauki ido, wata ma'aikata ce. In ka ɗauki hanci, wata ma'aikata ce. In ka ɗauki baki, haka kowanne ɓangare, ka ɗauki mara, ka ɗauki ciki, duk kowanne, ka ɗauki ƙirji, a ƙirji ka ɗauki zuciya, ka ɗauki hanta, ka ɗauki huhu, ka ɗauki ƙoda, duka wannan kowanne guri wata ma'aikata ce, ko in ce wata ministry ce ta musamman da Allah ya halitta kuma take gudanar da ayyuka da ma'aikatanta a jiki. To shi wannan sanamaki ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana wanke jiki, yana wanke kowanne ɓangare na jiki, yana flushing ɗin jiki, kamar body flush ne, yana flushing. Aka ce flushing, a wanke duk wani datti, a wanke duk wani datti a jiki. Kamar mu ce a ce guri da shara da bola, ka zo ka share shi, ka gane? Ko kuma irin makwarara ne na ruwa, abubuwa sun tsattsaya duk, ka zo ka samu ruwa mai yawa ka kora wannan, to ka yi flushing, to duka zai fita daga jikin mutum Allah ya yarda in ya yi amfani da wannan sanamaki ɗin.
Yanda ake amfani da shi shine ana samun zuma mai kyau. Idan aka samu zuma mai kyau, sai a samu sanamaki rabin cokali, sai a tafasa shi a ruwa rabin kofi. In aka tafasa shi a ruwa, sai ana sha. To in dai aka sha wannan da zuma, to in Allah ya yarda zai wanke jiki, ya wanke, ya flushing ɗin jiki gaba ɗaya, ya cire duk wani datti a jiki, duk wani matsala ta jiki, in Allah ya yarda zai kaɗar da ita cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kada ku manta da subscribe da comment da share. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu, wanda in dai Allah ya yarda, in dai kuna bibiya, to za ku na samun bidiyoyinmu da kuma hanyoyin da za a yi amfani da wasu abubuwan a magance matsaloli cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Mun gode.